Na internet, na computer system, smartphones and all of these things, sai ka ga abun ba zai yi ba. So shi ma ka ga duk provision ne na leadership. Shi ma ya kamata a kula da wannan. Wani rashin lafiya, al'amari, kila ama mutum rasuwa, ko ma an mishi haihuwa, ko ya yi aure, some of those occasions sai a ɗaga ma kafa a ci, to ka je ka yi sha'anin gabanka, bari wasu waɗannan su yi kafin kai kuma hutu ya ƙare ka dawo. So what I'm trying to say here, mun yi kanmu bayani, to kuma yana da kyau leadership ɗinmu su dinga kula da irin waɗannan. Shi ma yana taimakawa wajen samar da feelings ɗin da muke ji ga aikinmu, kuma zai taimaka mu ci gaba da tsare aiki ko mu yi watsi da aiki ɗin. Na.
Now these personal factors. What about finance is there?
Yes, idan kana scavenging for points, duk points inda applicable kana iya sa shi a ciki. Ko babu komi, yanzu wanda an Najeriya ba kowa albashin shi ka isa shi ba. Duk abin da kake saye ₦100 yanzu sai 500. Albashin ka bai canza ba. Abin kulawa ne ga leadership. Saboda haka wani abu in ka kasa, za a fahimci akwai issues, sai a yi maka uzuri a kai. Shi ya kawo personal finances. Duka dai wannan muhimmancin positivity ne to encourage us to continue to be positive and even improve on it, on our attitude to work. Yana sa confidence, kuma yana sa ka facing challenges, domin aikinka wani lokaci aikin yakan zo da challenges. To kuma if you are committed to it, if you have a positive understanding of it, ba za ka zama pessimist ba, ba za ka zama kana ta complain ba. You will go through those challenges, kuma they make you better. It enhances organizational productivity and image. Ina ga duk na yi bayanin wannan. It builds morale, okay, and workplace harmony. In duk waɗannan ɗabi'un muka riƙe su, za ga ba mu ma junanmu laifi, ba mu hating ɗin juna mu, kuma za mu abin da ya haɗa mu na aiki za mu yi shi insha Allah, kuma efficiency ɗinmu zai ƙaru. So final, this is our conclusion. Duk labarin ga da mun kayo, abubuwan da muke so mu fahimta nan kenan. Attitude ɗin nan ita ce character wadda za ta define ɗin yadda kai kake association da aikinka, kuma muna so a yi improving ɗin shi. To amma character is a choice. Kai za ka zaɓi ka yi. An ce you can force a horse to the river, but you can't force him to drink. Abin da ɗaya za mu iya wa kanmu bayani, mu yi encouraging kanmu mu yi, amma ba wanda zai maka tsaye ce dole sai ka yi, sai ka gyara. So this is a choice, and wa'azin da muke nan shine we should imbibe this choice, positivity. Mu yi improving aikin wannan attitude ɗinmu to aiki, ko mu sani this is small changes in mindset create a significant impact. An ce da kaɗan-kaɗan gulbi ya taru, ko? Ƙila za ka ce duk abubuwan da an kai listing sun yawa, ya zan iya canza su yau dare ɗaya? Da kaɗan-kaɗan ne. Yau in kai deciding for one thing to be punctual, that will make a lot of changes over time. Kuma punctuality nan zai jawo ka kusa da aikata sauran abubuwan, kaɗan-kaɗan za ka ga ka bi. So small changes can really make impact. Kuma attitude ɗin nan, they will make you a better professional. You will get expertise, you get better at your work, and you will be doing it better. So productivity ɗinka zai increasing, kuma hukumar da ta ɗauke ka aikin nan za ta ƙaru da shi, domin ita ma projection na image ɗinta da productivity will increase. Assalamu alaikum.
Question and answers ko? Ko ƙarin bayani?
To, ai ina ga it's clear. I think this is very clear. Masha Allah.
Muna evaluation.
Eh, ƙwarai ƙwarai. Da na gode. Yeah, thank you. Sai sannu. Sai salamu alaikum. Okay, sorry.
Next on the agenda is communication by
Takardar kuma da communication tsakanin ma'aikata, insha Allah. Kamar yadda ya ya faɗa ɗazu, mene communication?
Ko haske ya
Dissemination na information. Sai akwai wani hulɗa, sadarwa. You are all correct. To amma technically idan aka ce communication, abinda ake nufi da communication shine transfer of information from one destination to another destination through a medium. Ma'ana, ka aika da saƙo daga point A ya je zuwa point B ta hanyar wata magudana, kamar ko hanya ko godabe ko turba. Shi ake nufi da communication. To aka makalawa, ina son ku taimaka man, ina son mu yi communication practically. Mu ɗauki koda minti 1 ne ko 2 mu yi practical communication. Mai girma ES, ina son ka yi tunanin wani abu a cikin zuciyarka, anything, sai ka raɗa ma malam a cikin kunnen shi, shi kuma malam zai raɗa ma na kusa da shi. Raɗa, kada a bari wani ya ji abin nan har ya kewayo, sai mu ji. Think of anything.
Kamar ba san kawo ƙarshe ba, da ya zo kan mata, matan ƙarshe sai a yi break.
Okay.
Bai kai ya tsawo.
To an ce ba sai ya kai ƙarshe ba, in aka kai kan mace ta ƙarshe sai mu tsaya daga nan saboda lokaci.
Bakin Safiya ko?
To, masha Allah, me ta gaya miki?
Wannan taron na da muhimmanci a tsakanin ma'aikatan hukuma.
A'a, ki faɗi yadda kowa zai.
Shi man ce wanga taron na da muhimmanci tsakanin hukumar zakka da
Mai girma ES, abin da ka faɗi kenan. To kun ga an samu matsala. Wannan shi ake nufi da communication. Ka aika da saƙo daga wannan wurin zuwa wancan wurin ta hanya sadarwa. To amma kun ga yanzu, kamar yadda mai gida ya bai faɗa ɗazu, an samu breakdown of communication. Abinda shi ES ya faɗi ba shi ya kai ma ita malama ta ƙarshe ba. To wannan na daga cikin matsalolin da ake samu wurin aiki. Idan mutum shugaba ya ba da communication zuwa ga ma'aikatan shi, Ko kuma shi na ƙasa, don communication is two ways ko kuma three ways. Zai iya yiwuwa communication ya faro daga sama, shugaba ya ba na ƙasa, ya ba na ƙasa, ya ba na ƙasa, har zuwa ga wanda ya fi kowa zama ƙasa. Zai yiwu kuma information ɗin ya taso tun daga ƙasa ya tafi sama, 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 har ya je wurin shugaba. Zai yiwu kuma communication ne tsakanin ma'aikata waɗanda suke level guda na aiki. Duk wannan ya zama akwai horizontal, akwai vertical, akwai top to bottom, bottom to top. Wannan shine communication. So by the time muka ƙare wannan abun, za mu fahimci me ake nufi da communication da kuma ainihin communication ɗin da ya kamata mu sani mu a matsayinmu na ma'aikata. Next slide. By the time muka kai ƙarshe, abinda za ku tafi gida da shi shine za ku gane mahimmancin communication da kuma cewa in ba a sami effective communication ba a ma'aikata, to an riga an gama samun matsala. Next slide. Wannan duk yana da alaƙa da abin da na faɗi ɗazu, cewa communication wani abu ne wanda bai yiwuwa ma'aikata ko kuma ɗan adam ya rayu babu shi. Tsakanin iyalanmu dole akwai communication, tsakanin abokai akwai communication, tsakanin ƙasa da ƙasa, ma'aikata da ma'aikata, ma'aikata da ma'aikata, duk akwai communication. To communication iri-iri ne. Akwai communication da ake kira verbal communication, ma'ana ka yi magana da baki mutum ya ji ka. Kamar yanzu da na tsaya gaban ku ina magana ɗin nan is a verbal communication. Akwai wani saƙo da nake son isa zuwa gare ku. Haka a cikin office, ba komai ne za a sa shi a rubuce ba. Akwai abin da shugaba zai ba da umarni a yi kaza ba tare da an rubuta ba, ko kuma ƙaramin ma'aikaci ya sanar da shugaban shi wani abu da yake faruwa a cikin ma'aikata wanda yake buƙatar attention domin a ɗauki mataki, shi ma ba sai an rubuta ba. Kamar yanzu idan za ka aiki masinjanka daga office ɗin executive secretary ya kai ma office, ya kai ma chairman na Zakat Board, rubutawa za ka yi ka ce a ɗauko file, masinja ka kai wannan file ɗin zuwa wurin shugaban hukumar zakka da wakafi ta jihar Zamfara? Ba haka nan za a yi ba. A baki kawai za ka gaya mai. Saboda haka communication yana da level level nashi. Sannan akwai non-verbal communication. Non-verbal communication ɗin nan ba da baki za ka yi shi ba, ƙila ta abinda Bature yake kira gesticulation. Wani yanayi ne za ka yi, body language. Body language ne za ka yi, kamar ka yi yatsune, ko ka yi harara, ko ka ɗaga gira, ko ka ɗaura huska, ko ka yi murmushi, duk communication ne. Sannan akwai written communication, wanda shine nake son mu ba mahimmanci. Written communication shine wanda mafi yawanci muke yi ko a cikin filulluka, ko kuma dai duk wani abu wanda za a ba da shi a rubuce a ajiye shi record. Sannan akwai interpersonal communication tsakanin ma'aikata da ma'aikata. Shi ma wannan yakan ɗauki verbal, yakan ɗauki non-verbal shi ma. Sannan a wannan yanayin da muke ciki na globalization, an mai da duniya cikin ɗan ƙwaryar ɗaki guda. Akwai communication da ake yi ta hanyar kafofin sadarwa na zamani. Yanzu misali kamar gwamnanmu na jihar Zamfara, na yi fira da wani kwamishina wanda yake cewa koyaushe data shi a buɗe take. Kuma saboda matsaloli da ake samu na cyber security, gwamnan jihar Zamfara na yanzu yana da wuya ya yi magana da kai ta normal call. Ban ce bai yi ba, amma dai yana da wuya. Ƙila sai in ba ku saba yin call ta WhatsApp da shi ba, to ƙila shi ne zai kira ka normal call. Amma in kun saba, yana da wuya ka kira shi da normal call ya ɗauka. So akwai call na WhatsApp. WhatsApp ɗin nan ma calls ɗin sun zama iri biyu. Akwai wanda za ka yi audio voice call, akwai wanda za ka yi video, kana ganin mutum duk inda yake yana ganin ka. Shi ma wannan communication ne. Akwai phone call, normal phone call, akwai email da sauransu da sauransu, suna da yawa. Means of communications ne na sadarwar zamani. Sannan feedback da constructive criticism, wannan mai gida ya baya bayanin shi. Idan ka ba da umarni, to akwai umarnin da yake jiran kuma ka a baka ansa. ES ya rubuta "DA, please deal." Wannan kalma ce a dunkule. Idan aka ce deal, ES baya buƙatar wai sai ya yi dogon rubutu. Ana son a sai tsintsiya domin sharar muhallin zakka da waƙafi. Ƙila DA ya sa staff officer ɗin shi ya je ya mai market survey, ya yi kaza, ya yi kaza, ko kuma ba a yi ba, ya sanar da shi ES a rubuce cewa akwai buƙatar a yi wannan. Sai ya ce "DA, please go ahead and deal." Magana ce ya a dunkule. Abin da yake nufi, ka yi duk abin da ya kamata a yi domin a tabbatar da abin nan da kuka zo da shi na request an yi. Daga ciki za a je a yi market survey. Shi DA yana iya zuwa da kanshi ya market survey, yana iya tura staff officer, yana tura assistant staff officer da duk wani wanda ya ga shi ya dace da yawan wannan aikin. Idan aka je aka samo mai quotations, zai zo ya rubuta ya ce to an samu tsintsiyan nan, akwai ta 1,000, akwai ta 1,500, akwai ta 1,800 misali, amma ni ina ba da shawara a sai ta 1,500 ko da 800. Wannan duk cikin hurumin deal ne. So idan ya turo, shi ES daga ƙarshe zai ce approved, ga kuɗinta, DFS approved, ko kuma DA DFS approved. Daga nan yanzu wannan magana da ya faɗi, director finance shi kuma yanzu shi ne zai ɗauki matakin yadda za a yi a fitar da kuɗi domin a je a siyo wannan abun. Duk wannan communication ne. So kun ga an ba da umarni, an ba da feedback. Sannan akwai cross-cultural communication. Wannan matsalar ba mu cika samunta ba a jihar Zamfara. Cross-cultural tana nufin ma'aikatar da take da ma'aikata da suka fito daga background daban-daban, addini daban-daban, yare daban-daban, al'adu daban-daban. Idan akwai Bayarabe wanda baya jin Hausa, akwai Inyamuri wanda baya jin Yarbanci, baya jin Hausa, akwai Bature wanda shi kuma Turanci kawai yake ji. To in za a yi communication a irin wannan yanayin, sai a sami yare na tsaka-tsaki wanda kowa yake fahimta. Mu nan a Najeriya shine Turanci. To ya zama wajibi a irin wannan setting din, idan za a yi communication sai a yi shi da matsakaicin yare. Shine za a yi taking care na cross cultural communication. Mu je gaba, haja. To akwai abubuwan da suke hana communication ya tafi yadda ake so. Daga cikinsu akwai misinterpretation and ambiguity. Kamar yanzu yadda muka gani, ES ya raɗa ma malam ga abin da yake ganin shi yake son a aika da shi saƙo, amma tana yiwuwa a cikin mutanen da suka ci gaba da yaɗa wannan saƙon akwai wanda ya bai fahimci saƙon da ake son a aika ba. Saboda wannan rashin fahimtar, shikenan sai communication ɗin ya lalace. By the time ya isa inda ake son ya je, sai ya zan abin da za a aiwatar bai yi daidai da abin da shi wanda ya ba da umarnin yake son a yi ba. Sannan ana iya samun ambiguity. Ambiguity shine tun asali ma baka ba da bayanin ma yadda ya kamata ba. Tunda baka buɗa shi ka ba da bayani yadda ya kamata a fahimce shi ba, to kowa zai iya bashi interpretation. Because a duniya akwai wani abu da ake kira a cikin karatun psychology, ilimin psychology, ana kiran shi cognitive world, wa ma'ana world of perception, yadda mutane ke fahimta abubuwa. Abinda su wannan masana psychology suke cewa shine there are no two individuals in the world that have the same cognitive world. A duk duniya ba za ka samu mutum biyu waɗanda suke kallon abu 100% iri ɗaya ba, sai dai ana iya samun similarity. Yadda nake kallon abu ya yi daidai da yadda kake kallon abu ta wani ɓangaren, amma ta wani ɓangaren ya saba. Misali, yanzu idan na zo na tsaya gabanku sai na yi haka, ni ina nufin na rubuta shida, amma idan wani ya kallo ni daga gefe zai iya ɗaukan haka na yi, na rubuta tara. Ranka dai, barka zuwa. Alaikum salam. So daga cikin barriers, abubuwan da suke katange communication ya zan ba a fahimce shi ba, akwai poor listening. Lokacin da ake ba da umarnin, in umarni na baki ne, ya zama na mutum kuma bai ma saurara da kyau ya fahimci ma me ake son a faɗi ba. Sannan akwai lack of feedback. Kamar yadda na faɗa, an ba da umarni don a aikata wani aiki, amma wanda aka ba umarnin bai je daga baya ya ba da bayani ba, ya ba da bahasi cewa bisa ga umarnin nan da aka bani na ayi abu kaza da abu kaza, to ni kuma na yi kaza, na yi kaza, yanzu ga abin da ya faru. Shi ma wannan yana haifar da matsala. Sannan akwai technological challenges. Yanzu halin da ake ciki, ba duk kowa ne ya iya sarrafa abubuwan na'urorin zamani ba. To idan ya kasance organization ɗin da kake ciki, wanda kake aiki da ita, ita kuma ta dogara ne akan kafofi na sadarwa na zamani wurin yada, wurin communication ɗinta, to akwai yiwuwar da yawa daga cikin wanda ba su fahimci wannan abun ba, ba za su iya wannan communication ɗin ba. Don haka za a samu matsala. Sannan akwai emotional barriers. Emotional barriers shine jin haushi. Ko ɗazu na ji mai gida ya yana magana, ɗan ɗai kana jin haushin abokin aikinka, in ya ba da umarni sai ka ƙi, ko ya ba da wani communication sai ka ƙi yin acting a kai. Bari ba da misali. Yanzu akwai wani mutum da na sani, muna aiki da shi. Wata ma'aikata ce, suna son za su je wani taro a Kano. Sai suka rubuta ma mai girma gwamna memo, sai gwamna ya ba su approval. Amma kafin a kai ma mai girma gwamna memo, memon tana da 'yan matsaloli, ba ta kai standard ɗin da ake so ba. Sai aka kawo mana, sai muka yi gyaranta. Da muka yi gyaranta, sai aka kai ma gwamna, gwamna ya ba da approval. Da gwamna ya ba da approval, kafin ma kuɗin su zo, suka je suka ramci kuɗi, suka yi tafiyar, suka je suka dawo da niyyar in sun dawo an gama process, shikenan za su anshi kuɗi su je su mai da su yi biyan bashi. To wani daga cikin ma'aikatanmu, saboda zargi, irin wannan emotional barriers ɗin, zargi, shi abin da yake gani, ai lokacin da aka ba da approval ɗin kuɗin nan, tunda kuɗi ne sun kai miliyoyi, daga can ma'aikatar an ɗauko wani abu, mu da muka yi gyaran memo an bamu, shi kuma gashi darakta ne a cikin wurin, mun ɗauki, mun ki ɗaukan ko sisi mu bashi. Ya dinga bi yana tsuguna yana ta yaɗa wannan labari, ai ga yanan ma an ba da kuɗi a raba, su wane sun riƙe. Mun ji labarin na, amma muka yi shiru, tunda bai zo ya same mu ba, sai muka nuna mu ma ba mu ji ba. Ana nan da Allah ya yi ikon shi, bayan sun tafi Kano sun dawo, to director admin na wannan ma'aikatar, dan tana ƙarƙashin mu ne, sai director admin din sai ya zo wurin perm sec namu. Perm sec ɗin mu yana ganin shi, shi kuma wannan mai korafin suna tare da perm sec. Perm sec yana ganin director admin ɗin ya zo, sai ce, "Kai, haka ake yi? Kun kawo memo mun yi muku gyara, tun da gwamna ya ba ku kuɗi ko kwashe kawai kuka tafi kuka ƙyale mu?" Sai DA ya ce, "Wallahi ranka ni ma ba da ni aka yi tafiyan nan ba, ban san komi ba game da wannan tafiyar." Sai shi wannan mai zargin sai ya ce, "Ah, perm sec, da Allah ka yahe ma." Ya ce, "Wallahi na ɗauka an ɗauki kuɗi an ba ku, kun ce kun ƙyale mun."
Amma don Allah ka yahe ma. Ya ce to babu komi. To wannan emotional barriers kenan. In kana jin haushin mutum, kana iya misinterpreting din duk abin da ya yi ko wani information ya bayar ko menene, sai ka misinterpreting din shi, ka ɗora ganin laifin shi. Sannan akwai workplace hierarchies, wato matakai na matsayi-matsayi a cikin wurin aiki. Yana yiwuwa ka ga masinja ko da yana da wani abun faɗi, ba zai iya yiwuwa yanzu a kamar misali a cikin hukumar zakka da wakafi, masinja idan ya ga wani abu na faruwa bai iya zuwa kai tsaye ya je ya samu ciyaman na zakka ko ya je ya sami ES, dole sai ya bi matakai. To wurin bin matakan nan, ya gaya ma wanda yake immediate superior nashi, shi kuma ya gaya ma na sama da shi, har abin ya kai mataki na sama. To nan wurin ana iya samun matsala. In an yi rashin sa'a da mutumin da bai kula da aiki, in aka ba shi information din sai ya sitting on it. Saboda haka action din da ya kamata a samu ba a samun shi. To wannan shine saboda a wurin aiki akwai hierarchy kamar yadda na faɗa. Ba duk komai ne. Yanzu kamar ni nan, in ina da ƙorafi, bai yiwa in wuce wurin gwamna kai tsaye. Akwai matakai. Ina da permanent secretary, ina da commissioner. Wa'annan su ne matakai na wa'anda zan kai ma bayani, su kuma su yi escalating din bayanin na har zuwa wurin gwamna. To wannan hierarchy din shi ma yakan zama barrier ga effective communication. Mu je gaba, hajiya. Okay, so best practices na official communication, abubuwan da mutum ya kamata ya yi wurin effective communication da waɗanda bai kamata ya yi ba. Wayannan duk na yi bayanin su, amma ina son yanzu mu ɗauke su practically a yadda ya shafi wuraren ayyukanmu. Mu je slide na gaba. Ba shi ba, ba dai ba shi ba, ba yawa, a'a, yawa, memos to the governor. Mafi yawancin mu nan duk ma'aikatan mu ana rubuta memo zuwa ga gwamna. Shin mun san yadda ake rubuta memo? Shine abin da nake son in magana. Mun san yadda ake rubuta memo? To idan ba mu sani ba, memo tana da matakai in za ka rubuta ta zuwa wurin gwamna. Na farko shine ka yi maintaining din formal and respectful tone. Ka yi amfani da lafuzza waɗanda suke tsayayyu, su aka sani na girmamawa da mutuntawa. Kada misalin lafuzza waɗanda aka sani sanannu na aiki, kada ka ce ma gwamna misali, "Na me want to go to Sokoto," misali kenan. Wannan pidgin English ne. Ba ka amfani da language ɗin da ba a san shi formally ba. Ba magana formal English, ba magana slangs. "Yes, I want to go to Sokoto," misali. You don't do that to the governor. Akwai wani permanent secretary da muka yi zama da shi, ya rasu yanzu, Allah ya ji kanshi, wannan Ahmed Abdul Nasir. Ya taɓa bani memo in rubuta. Da na rubuta mai memo, shi zai sa hannu, na kawo mai ya duba. To can wurin prayer sai na ce "I hereby." Sai ce mun, "Kai, kai, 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 ba a rubuta wa gwamna hereby. Hereby ai kalma ce mai ƙarfi, kamar kana ba mutum umarni ne." Ya ce gwamna shi wishing ɗin shi ake. Za ka ji kana "I wish to", "you may wish to", "Your Excellency." Haka za ka ci ana faɗin kalmomi na mutuntawa da karmawa da girmamawa. Amma ba ka yi ma gwamna kalma tsatsaye kana nuna kamar kana ba shi umarni. Ba kuma gwamna ba, hatta da chairman na zakka da ES na zakka da daraktan ka, in za ka yi rubutu formally zuwa gare su, to kalmomi ake amfani da su na mutuntawa da girmamawa. Sannan idan za ka rubuta memo zuwa ga gwamna, kada ka sa ta ta yi tsawo sosai, amma kuma ka tabbatar da duk bayanin da ya kamata a sa a cikin memo ɗin nan an rubuta shi. Na sani lokacin Yarima da lokacin Abdulaziz da Mamuda, musamman Mamuda, idan za ka rubuta mai memo, baya son ka rubuta mai memon da ta wuce falle guda, saboda bai son dogon karatu. Sai dai ka rubuta mai falle guda.
Sai kuma muka laƙanci idan ma ka rubuta ma gwamna memo, abin da yake kallo ina magana kuɗi take, ba karanta rubutun zai ba, ina kuɗi take. So tun da muka gane haka, sai muka ɗauko salon idan muka yi bayani, muka yi bayani, aka zo daidai inda kuɗi yake, sai a yi bold, sai kuma a yi mata italics, a ɗan karkatar da rubutun yadda duk yadda ya kai ga abin da ɗin shi, wannan bold ɗin zai catching attention ɗin shi. To sai kuma tsakani ga Allah, wannan shi yana da ɗan matsala, saboda tana yiwa can za a yi wani narration wanda ba daidai ba, amma shi hankalin shi wurin kuɗi kawai yake. To da muka zo wurin Abdulaziz Yari, shi kuma idan muka rubuta mai memo, shi yana da jimirin karanta memo, ko falle 10 kai mai na memo, wala sai ya karanta ta. Kuma idan kana neman miliyan 1 wurin shi, sai ka yi turanci har ka gaji, sai ka yi justifying akwai buƙatar lalle a baka wannan miliyan 1 ɗin. Bai yadda kana neman miliyan 1 wai kai mai falle guda, wallahi bai yadda da wannan ba. To haka nan kowane gwamna idan ya zo, za ka ga da nashi salo. Amma dai asali yadda ake so memo ta zama ba ta yi tsawo sosai ba, amma kuma dole ta containing duk wani bayani da ya kamata a bayar. Yanzu misali a ce wannan function ɗin da aka shirya, memo ne za a yi zuwa wurin gwamna. To dole a cikin memonka ka faɗi mahimman na farko tukunna matsalolin da ake samu a ma'aikatan hukumar zakka da waƙafi wanda yake buƙatar a yi musu taro na wankin ƙwaƙwalwa. Sai ka fito da wannan. Idan ka fito da shi, sannan sai ka ce to kana proposal kuma za a yi workshop na mutane kaza, ka faɗi category na mutanen, gwamna ya san mutanen da kake son ka yi ma wankin ƙwaƙwalwa. Sannan a ina ne kake son ka yi wannan activity ɗin, sannan daga wani lokaci zuwa wani lokaci ne. Sai ka fitar da duk waɗannan bayanan. Sannan dole kuɗi zai zama involved a cikin kuɗin nan. Za ku kama hall na kwanakin, za ku yi providing refreshments, za ku yi providing jakukkuna, seminar bags, za ku ɗauko resource persons, za ku yi abubuwa da dama waɗanda suke da alaƙa da kuɗi. To shi ma baka ce ma gwamna ina praying ka bani miliyan 10 domin in yi conducting ɗin seminar a Jaiz Hotel. Sai ka ba da bayani, mutanen nan da za a ɗauko akwai buƙatar a yi jikuna guda 40, kowace jika ga kuɗinta, ka fitar da shi kai tsaye. Baka cewa miliyan 40 ka lanka shi kawai, sai ka faɗi yadda aka yi aka kai miliyan ɗin nan da kake son ka faɗi. Kuɗin jikuna gashi, kuɗin cin abinci gashi, baƙi da aka ɗauko daga Sokoto za a kama musu hotel, ga kuɗin da za a kashe. Duk wani abu da ka san yana da buƙatar kuɗi za ka hito da shi dalla-dalla. Da ƙarshe in ka haɗa su, su za su baka miliyan kaza ake buƙata. To haka ake rubutun memo. Amma kada ka zo wurin rubuta memo ka ce kawai a bani miliyan kaza, babu wani bayani. Ba a yin rubutun memo haka nan. Sannan yanzu da memo da ake yi ba a yin ta da title. Za a ce "Your Excellency the Executive Governor, Your Excellency may wish to note that our directors in the Zakat and Endowment Board are lacking in the discharge of their responsibilities," ire-iren waɗannan abubuwa. "Therefore, I wish to recommend the conduct of a 3-day capacity building workshop in the Jaiz Hotel. We are going to invite resource persons from Kaduna, Kano, Sokoto, Zaria to deliver lectures on so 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 topics." Duk ka ba da duk wannan bayanin. So da haka ake rubutun memo. Amma yanzu new trend din shine da farko zaka sa "To the Executive Governor of Zamfara State from Chairman, Zakat and Endowment Board." Wasu sun ce akwai buƙatar ma a rubuta suna, wasu kuma sun ce a in kai addressing ɗin office ɗin kawai yayi. Sannan date da kake rubuta wannan, duk kafin ka fara narration ɗinka, date na da kake rubuta memo ɗin. Sannan za ka faɗi title Za ka yi mata heading, title, wanda at a glance da ya gani ya san saƙon da kake son ka sanar da shi cikin memo ɗin. Sannan daga nan sai ka zo ka shimfiɗa mata wannan background ɗin da na faɗa. Akwai buƙata a yi kaza, a yi kaza, ga yadda za a yi abun, ga wurin da za a yi. Daga ƙarshe wurin prayer za ka ce, sai ka yi prayer, ka ɗan ja mata layi, sai ka sauke ƙasa: "Your Excellency may wish to approve so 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 amount for the conduct of 3-day capacity building for Zakat and Endowment Board directors and management at so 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 cost." Ka faɗi kuɗin. So ka fito da shi, kuma sai ka faɗi vote of charge, saboda ai duk activity ɗin da za ku yi is budgeted for, akwai kuɗin shi. To za ka faɗi yanzu akwai economic code da administrative code wanda Ministry of Budget take bayarwa. Za ku ce wannan kuɗin da muke son a cire don a bamu mu yi wannan activity ɗin, ai muna da budget ɗin shi, ga code ɗin shi. Za ku faɗa. Yanzu ma sun ce in ma ka faɗi code ɗin, sai ka faɗi balance da yake cikin code ɗin, don tana yiwa kun canya kayan ku. So in za a ɗauki kuɗi a nan wurin, sai an yi virement kenan, because budget law ne, doka ce. Yadda ka san constitution, haka budget yake, ba a canza shi. In akwai buƙatar, hukumar zakka tana son ta cire kuɗi don yin wannan workshop ɗin, amma vote of charge ɗin da ake son a cire kuɗi a ciki babu kuɗin da za a yi wannan abun, to sai an rubuta ma gwamna cewa to babu kuɗi a cikin wannan abun, muna son a virement. Muna da kuɗi da aka ware don sayan motoci miliyan 50, amma ba a taɓa komi ciki ba. Don haka muna son cikin miliyan 50 ɗin a ɗauko miliyoyin da muke bukata a dawo da su cikin vote ɗin yin training and capacity building. Shi kuma gwamna zai rubuta ma SSG, SSG ya tura ma majalisa, ita kuma majalisa ta zo ta gyara doka, ta ce to bisa ga budget da aka yi approving na 2025, yanzu zakka ta cinye kuɗin da aka ware mata na kaza, muna son a ɗauko kuɗi daga kuɗin sayan motoci a dawo da su wurin kuɗin yin seminar. Sannan tukunna ya zama. Amma duk kai haka ba daidai ba, in hukumar anti-graft irin EFCC da ICPC suka zo, za a kama ka kuma za a hukunta ka da ka karya doka. So haka nan ake yi. To sai wayannan duk na yi bayanin su. Ok, ba ok, yawa, a'a, yawa, sai letters to MDAs. Wannan shine memo a takaice. Sai letters to MDAs. Ai ana yin letter daga ma'aikata kaza zuwa ma'aikata kaza. Mai yiwuwa Ministry of Budget and Economic Planning ta turo ma hukumar zakka da wakafi cewa muna inviting ɗinku don ku zo ku yi budget abin nan, ku yi mana budget defense. To irin wannan takarda idan za a rubuta ita kuma tana da nata ka'idoji. Wannan na ba da misali ne. Wato takarda ba memo ba yanzu, takarda daga wannan ma'aikata zuwa wannan ma'aikata, ita ma tana da nata ka'idoji. Yadda ake yi, na farko tukunna akwai abin da ake kira reference numbers. Ya kamata a ce duk administration department da sauran departments, duk activity ɗin da kuke yi, ya zama na kowane activity kun ba shi reference number nashi. Misali, in management meeting ne, ku ba shi number shi. Idan staff discipline ne, ku ba shi lamba. Idan procurement ne, ku ba shi number. Idan promotion ne, ku ba shi number. Communication tsakanin ku MDA da MDA, ku ba shi number. Yadda ake ba da number misali shine sai ka ce ZMS tana nufin, sorry, ZMS tana nufin Zamfara, sai ka yi slash, Zakat and Endowment Board, sai ka ce ZEB. Kaga ka ce Zamfara State Zakat and Endowment Board, sai ka yi slash, sai ka yi kuma abbreviation na wannan subject ɗin da kake son ka yi rubutu a kan shi. Misali, in za ka tura ma Ministry of Budget and Economic Planning ne, sai ka ce MOBEP, Ministry of Budget and Economic Planning. Kaga yanzu Zamfara ta fito, zakka da wakafi ta fito, ministrin da kake son ka tura ma ita ma ta fito. To sannan kuma usually ana serializing ɗin filulluka da subject file da correspondence files, duk ana ba su series, ana buɗe ɗan littafi haka. Shi kuma abin da yasa ake serializing ɗinsu don ya muku sauƙin ganowa file number kaza shine na ma'aikata kaza. Akwai ɗan littafi ya yi muku sauƙin tracing. Saboda haka bayan ka sa wannan, sai kuma ka ɗauko serial number na shi wannan file ɗin. Misali, in shine file number 10, sai ka sa slash 10, sai ka yi comma. Kuma filuka suna zuwa volume volume ne. Kowane volume a ƙa'ida ana son kai ya wuce falle 100, wasu sun ce 120. Duk file ɗin da ya kai falle 100, to ya kamata ku yi closing ɗin shi, sai a buɗe volume 2. To in yana volume 1 ne, in aka yi slash sai a sa VOL dot, sai a yi 1, ana nufin volume 1, sai kuma a yi slash. Ko da yake wasu ba su cika yin amfani da page numbering ba saboda yana wahalshe su, yanzu duk ya gare mu. So in aka yi slash, abu na ƙarshe shine ita takardar da kake son ka sa yanzu a falle na nawa za ta fito, sai ka sa slash shi wannan fallen. To wannan shine mataki na farko in za ka rubuta letter tsakanin MDA zuwa MDA. Sai mataki na biyu, ka sa mata date. Amma tsakani ga Allah, ni letters ɗin da nake gani ana rubutawa daga MDA zuwa MDA ba a sa musu reference numbers. Kuma wannan laifin ba laifin shugaba ba ne, ba laifin kowa ba ne, laifin admin ne. Duk ka ga ba a fitar da reference numbers ba a letters da za su fita, to ba kowa ke da laifi ba, admin. Don wannan takalifin admin ne, ita ya kamata ta yi wannan. So bayan an yi wannan, a an kai gaba ko ai ba mu gama da shi ba, muna kan letters to MDS ne yawa. So sai abu na biyu, addressee's address, wanda kake son ka aika ma takardar, to yadda za ka rubuta address nashi. A ƙa'ida ta administration, duk da akan yi relaxing ɗinta wani lokaci a dubi al'ada da addinin mutane, amma ina faɗin wannan a matsayin gundarin ƙa'idar bature na rubuta takarda. Za ka kira office ɗin da kake son ka aika ne. Misali, sai ka ce "The Honorable Commissioner, Ministry of Budget and Planning, Zamfara State, Gusau." Wannan shine addressee's address. Ba cewa za ka yi Abubakar, sorry, Abdulmalik Abubakar Gajam misali. You don't do that. Abdulmalik Abubakar Gajam, Honorable Commissioner, Ministry of Budget and Planning, Zamfara State, Gusau. In kai wannan, ka mai da ita personal, amma you are addressing the office. What of idan lokacin da kai dispatching ɗin takardar, kafin ta kai gare shi, ko ya mutu ko an cire shi, gashi shi ka addressing? To wannan ita ce hikima ta ba a addressing ɗin sunan wanda za kake son ka tura ma official letter. Ban ce personal ba. So ba a rubuta sunan shi. Kuma can ƙarshe, ko da yake kafin mu zo ƙarshe, na farko yadda dai za ka rubuta kenan. Sannan sai ka zo ka bata title. Shi ma kamar yadda ka yi a memo, kai tsaye in ya kalla ya san ga abin da kake son abin nan. Maybe idan request ɗin da ya turo muku ne na cewa ku yi halarci zaman budget and planning defense. To so an ce in yi sauri, to ina ganin dai bari in tsatsallake duk abubuwan. So a taƙaice kenan. Sannan wurin signature, wanda shi zai sa takardar hannu, misali in chairman ne, in ES ne, in wane ne, a ƙa'ida duk wanda an ma'aikacin gwamnati ba a kiran shi da sunan title nashi. Misali ka ce malam wane ko Alhaji wane, ba a yin wannan. Sai dai ka faɗe shi da tsurar sunan shi. This is official. Amma kar ka ce misali Aminu Muhammad Shinkafi, I'm sorry, Alhaji Aminu Muhammad Shinkafi, Director of Administration, ba buƙatar ka sa Alhaji. Sunan shi tsura za ka faɗi. In kun lura yanzu gwamna ma, gwamnan jihar Zamfara, shi kan shi ba a sa mai Alhaji. Ya koje haji bai san iyaka ba. So ba a sa mai haka abu. Shi da ya zo ma, lokacin da za mu fara yi mai rubuce-rubuce, sai da muka tambaya cewa shin wai menene official sunan shi? Saboda akwai, kowa yana da official sunan shi. Wani suna ne a official nashi? Ya ce mu riƙa kiran shi Dauda Lawal kawai. Baya son a ce mai wani dakta ko Gamjin Gusau ko Alhaji ko wane ne. Kawai in kun lura yanzu, waɗanda suka san yadda ake rubuta memo, abinda suke rubutawa "His Excellency Dauda Lawal", period. So haka ya kamata ya zama ga kowa. So sai letters to private organizations da sauran. To shi ana iya dan formalizing wurin rubuta address din. Misali, kana iya cewa Mr. Ibrahim Abdullahi, the Managing Director, Zamfara Investment Company, misali in private company ne. To shi kana iya faɗin sunan shi ka abin nan, saboda kamar semi informal ce. So sannan duk tana da wa'annan sauran bayanunnuka. Akwai takarda da rubuta musamman don wannan, na san za a baku ita insha Allah, duk akwai details na wa'annan abubuwan. So sai letters to individuals, tsakanina da wani abokina, in zan rubuta takarda ya zan yi? To shi a nan kana iya sa mai Alhaji wani kaza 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 kaza, kuma ka yi magana kai tsaye, ba sai ka tsaya wani formality ba. Sannan sai file minuting, yadda ake minuting a cikin file. Usually idan za a yi minuting daga misali daga ES zuwa DA, abinda kawai shi ES zai rubuta a can sama, ba zai rubuta Director of Administration ba, sai ya sa DA kawai, initials, sai ya ɗan ja layi, sai ya ce misali, "Please find out the cost of conducting workshop at Karma Hotel." Kawai misali abinda zai rubuta kenan. Can ƙasa sai ya signature. In ya signature sai ya sa ES, ba rubuta suna, ya sa ES, ya sa date. Haka ake yi. Ba a yin wani dogon turanci. Ka zama sai in abin da ya zama extremely important shine za ka zo ka yi dogon turanci a kan shi. Sai minutes of meeting. Meetings duk muna halartar meeting meeting. Akwai yadda ake rubuta shi ma minutes nashi. Za ka rubuta title, sannan ka rubuta attendees, abin nan, names, wane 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 kaza, ka faɗi ma'aikatar da ya fito in ba ma'aikatar ku ba ne, sannan da muƙamin shi, sannan meye matsayin shi a wurin meeting ɗin, shi ne chairman na meeting ɗin ko member ne ko secretary ne ko in attendance ne, duk za ka fitar da wannan. Za ka fitar da agenda, sannan za ka zo ka yi ka fitar da duk abubuwan da aka faɗi. Kuma a minutes na zamani yanzu ba a faɗin suna, ka ce Malam Ahmed Kano ma ya ce kaza, ba a yin haka nan. Sai dai ka ce a member ya ce kaza kaza kaza. Implication ɗin shi shine idan malam ya faɗi wani abu da bai yi ma wani daɗi ba, sooner or later wannan minutes ɗin yana iya getting out of hand. So in wani ya ɗauka ya gani sai ce, ah, ashe, sai ya ƙyace malam, ashe malam ne ya yi wannan abun da aka ce kaza kaza ɗin, ashe tun da gashi. Amma da an ce a member, baka san wane ne ba cikin members ɗin. So za ka fitar da wannan, ka zo da ƙarshe da resolutions ɗin da aka yi. Sannan finally minutes za ka ga da chairman da secretary su suke signing, members ba sa signing ɗin shi. Sai committees reports. An naɗa wani kwamiti wanda zai je wani aiki ko cikin jiha ko wajen jiha, shi ma za ku zo ku rubuta report, za ku ba da background na dalilin da ya sa ma gwamnati ta naɗa wannan kwamitin ko ma'aikata ta naɗa kwamitin, da terms of reference da aka ba su, duk za ku fito da shi. Sannan za ku zo ku faɗi yaya kuka yi conducting ɗin assignment ɗin. Mun yi kaza, mun je wuri kaza, mun yi interacting da wane kaza, ya ce mana kaza kaza kaza. Sannan daga ƙarshe za ku faɗi ga observations ɗinku, duk waɗannan abubuwan da suka faru me kuka fahimta. Sannan sai ku yi recommendations. Dole ne report ya zama yana da observations.
Tunda kun yi ayyuka da yawa, mai da me kuka fahimta? Sannan ana yin kowane observation sai an yi mai recommendation. So daga nan sai ku yi conclusion. To a taƙaice za ku sami dai cikakkiyar takarda ta insha Allah daga wurin su masu shirya abin nan bikin insha Allah. To assalamu alaikum. Okay. To ai bari kai handle ko.
A'a, bari ka hannu.
Assalamu alaikum. Kamar yadda ka bayanin cewa wani agency, ana cewa wani commissioner, Ministry of Budget and Planning, Zamfara State, Gusau. To kana iya cewa wani commissioner, Ministry of Budget and Planning, Gusau, sannan ka ce Zamfara.
Yayi. Shi ma yayi. Ai a taƙaice ma wasu suna arguing din cewa girma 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 haka ake bi. Misali, idan ka ce honorable commissioner, shi mutum ne ɗaya, Ministry of Budget ta girme shi, sannan Gusau ta girme Ministry of Budget, Zamfara State ta girme, ka gane? Girma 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 shine.
A wannan gadi ne na magana.
Abin tambaya ta shi ne, kamar yadda ya bayani cewa za a memo dole sai an yi cutting na board of charge.
Eh.
To kamar misali an zo wurin retire ana samun issues. Misali yanzu za a ce mu da memo workshop ɗin nan da za mu. To maybe akwai allowances ɗin da mun sa ko na participant ko kuma maybe invited guest ɗin mu. To in compliance na IPSAS compliance, yanzu kuma yadda suke idan aka zo wurin retire ana samun issues. Because idan aka zo fara su ce to tun da allowance su shigo ciki kuma wannan head ɗin ba na allowance ne ba, don haka dole sai da a caji wancan head. Kuma wani ga memo tun da za ka yi tara kuma head ɗin da muka caza ba shi ne wani ba, wannan ya zama.
A ai abin yadda yake yanzu, ai za ka ga an ce seminars and workshops, maybe shi ne head ɗin seminars and workshop. So duk wani abu wanda yake cost ne wanda yake attached to conduct of seminars and workshops, be it allowance ne ko wane ne, is part of the cost, so you can address it that. Ai ba wai individual allowances, individual items na cikin abin ake retiring ba, shi the entire exercise ake retiring. Saboda haka ba bai da wani shan kai.
Shi an wannan ai collaboration. In ma baka san head ba, akwai finance na nan, akwai planning na nan, akwai procurement na
Tambaya akwai dalilin ta.
nan.
Amma yanzu alhamdulillah an fahimta.
Any observation, questions?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Tambaya ne ce kamar wannan tsakanin hukuma da gwamnati ko ce kamar ƙungiyoyi ko cibiyoyi masu zaman kansu. Irin waɗannan dokoki ya hau kansu?
Duk ya hau.
Tambaya ta biyu.
Eh, ya hau.
To akan samu wata matsala, misali sai in ba da kamar a ce Council of Ulama ta Zamfara State a wurin sa hannu ga takarda. Ga general secretary, ga admin, ga chairman. Mun ɗan samu wannan takardama. Za a rubuta ma gwamna ko za a rubuta wani wuri. Wa ya fi cancanta bisa ƙa'ida da wannan takarda sa ta hannu?
Aka wakala in memo ce mutum ɗaya ke signing memo. In memo ce shi overall head gaba ɗaya shi ke iya kai ga gwamna. Saboda haka idan za a rubuta memo zuwa ga gwamna a matsayinka na chairman na Zakat Board, to ba daidai ne a ga wani kuma ya sa hannu tare da kai a memon da za a kai ma gwamna ba.
A to ainihin zakka iya kaza.
In misali nake, ina ba da misali ne. Ina nufin wanda a chief executive, shi zai abu nan. In kuma ma'aikatar tana da supervising ministry, misali yanzu idan a ce Ministry of Religious Affairs ita ce supervising ministry naku, to kasancewar tana zama subservient ga Ministry of Religious Affairs, to ɗayan hanyoyi biyu ne. Ko dai idan za a yi wani activity, shi ES ya rubuta ma Ministry of Religious Affairs cewa muna son mu yi activity iri kaza, muna buƙatar ka rubuta mana memo zuwa ga gwamna. Shi can commissioner, tunda shi ne overall boss, shi zai rubuta ga gwamna a bada approval, sannan a dawo musu su yi processing. Za a iya yin haka nan. Alternatively kuma za a iya yin memon tun daga Zakat Board, sai shi ES sai ya routing ɗinta through commissioner. Your Excellency the Executive Governor, through the Honorable Commissioner, Ministry for Religious Affairs, sai a yi duk sauran abin da za a yi can ƙarshe ES ya sani. Amma kafin a kai ta ga gwamna, sai an kai ma Honorable Commissioner ya yi endorsing cewa ya san da ita. So ana iya duk yadda abin nan. Amma dai in za a yi memo zuwa ga gwamna, to gaskiya chief executive shi ɗaya ke sa mata hannu. Sannan in letters ne, kamar wannan ya fi applying ga NGOs, za ga su, ko kuma kamar da ka faɗi organizations inda ba na gwamnati ba, za ga su za a ce chairman da secretary su sukan sa wannan, kuma is allowed. Amma dai a ce a kawo DA, in at most ya zama chairman and secretary, shikenan. Okay.
Tambaya?
Assalamu alaikum.
Ba a ji ba.
Ta ce letters to NGO and private organizations shi ma formal.
Eh.
To,
Amma not very formal. Za ki ga what applies to it by exactly the same thing as na abin nan government to government ba. Ana ɗan yin relaxing. Yanzu ka eh ana ɗan relaxing.
Amma dai muna dogon turanci ba.
So shi kenan aiko? To.
Wani shawara ko a je a yi sallah saboda ƙarfe 1 da wani abu ko kuma za a yi
Assalamu alaikum warahmatullah. A lokacin da kuke cikin lectures da ya gabata, babban bakon shi ma ya ƙaraso wani waje Sokoto, wato Malam Lawal Dudu na
Sadaukin Sokoto. Ina da rawar sarki musulmi ka sadaukin Sokoto.
Sadaukin Sokoto. Sanda zuwa tare da
Eh? Okay, sorry.